Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharshin jaridu, ɓangare da ke cikin shirin namu na karin kumallo. Inda yau muke tare da Yahaya Hassan Iyatawa, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum, wanda kuma tare da shi za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya ta Juma'a. To ya san barka da kan zama nan ɓangare.
Aminu, barka da warhaka.
To ya kusan yawan manyan labaran namu ya shafi wato maganar da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ne akan abin da ya shafi bashin da ake bin ƙasar nan, inda ya ce har yanzu bashin da gwamnatin tarayya take cewa bai fi ƙarfin aljihun ita kanta gwamnatin ba. Sai kuma magana ta biyu ta shafi yadda ita kan shi gwamnan jihar Ebonyi ne, Dave Umahi, inda yake cewa ai tayar da jijiyar wuya da 'yan awaren nan na ƙungiyar na Biafra, wato 'yan IPOB kenan za mu cewa, suke yi, ai tamkar ma rashin sanin ciwon kai ne. Sannan akwai kuma maganar da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a tutar jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata 2019, yi na cewa ai wato tsarin da za a tafiyar da ita kanta jam'iyyar akan abin da ya shafi batun yadda shugabanci zai fita da kuma sauran cece-kuce, har ma irin matsaloli da yake da daidai bai mata kanta jam'iyyar, musamman akan batun da ya shafi inda shugabanni za su kasance da kuma ɗan takara, wato shine zai nuna menene yiwuwar nasarar ita kanta jam'iyyar ko kuma akasin haka a shekara ta 2023 da ake sa ran gudanar da zaɓe a Najeriya. To bari mu fara da ita kanta magana da shi shugaban Najeriya yi akan cewa akan abin da ya shafi bashin da kasan take cewa. Ya nuna cewa ai har yanzu kam bashin ma da ake cewa wai bai fi ba wai ya fi ƙarfin aljihun gwamnatin Najeriya ba ne. Abubuwan suna tafiya daidai ne, da kuma yadda ya bayani akan abin da ya sa ake ci wannan bashi da kuma wato abin da ake so a gani. Ya kallaci wannan magana ne da farko.
To Malam Aminu, abin da za mu iya cewa shugaba Buhari da wannan bayani, kusan yanzu za mu iya cewa kaga ya riga ya shige cikin fadar shugaban ƙasa, bai san kusan halin da talakawan Najeriya suke ciki ba. Amma sanin kowa ne cewa kafin shi shugaba Buhari ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2015, ya fito ƙarara ya bayyana cewa man fetur ma a wannan lokaci 'yan Najeriya kusan talakawa ba su iya sayan shi saboda irin yadda ake saida shi. To bayan haka kuma ga yanzu ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, amma kuma ba mu ji shugaba Buhari ya fito ya yi irin waɗannan bayanai ba da ya yi kafin ya zama shugaban ƙasa. Sanin kowa ne cewa wannan bashi da yanzu haka ya kai wato tiriliyan naira tiriliyan 35. Kowa ya sani cewa masu sharhi sun riga sun yi bayani cewa bashishkan da aka ciwo, da a ce ayyukan da aka rubuta cewa da sunan wa'annan ayyuka an yi su a ƙasa, to da a ce da sauƙi sauƙi kila akwai su a ƙasa, wata rana za a amfani wa'annan ayyuka da aka yi, kuma sauran kuɗaɗen da ake samu ɗin za a amfani da su wajen biyan basussukan. To amma yanzu sanin kowa ne cewa basussukan da aka ciwo da sunan cewa za a yi wannan aikin, babu aikin ƙasa, kuma ga bashin an ciwo wanda ya kai ga rushewa da daraja da kuma martabar naira baki ɗaya ta rushe. To kaga dole duk masu sharhi daga waje za su kalli cewa wannan batu da shi shugaba Buhari dan yana daga ciki ba daga waje ba. Amma duk wanda ya sani cewa bashin nan ya san ya yi ƙarfin aljihun Najeriya. Sai da shugaba Buhari ya zo, abin da ya tadda ana bin Najeriya bai wuce tiriliyan 12 ba, amma yanzu ga 'yan shekaru 7 kawai da ya na mulki ya kai tiriliyan 35. To kaga Malam Aminu, abin tada hankali ne, kuma kowa ya san cewa wannan bashin ya riga ya fi ƙarfin aljihun Najeriya. Me yasa na ce haka? Kowa na ganin cewa irin yadda abubuwa ke ƙara kuɗi ɗaya bayan ɗaya, wani abin a sati ma yana iya ƙara ma kuɗin shi sau uku. Ga yadda darajar naira nan kullum, irin yadda yanzu idan dala ɗaya kusan magana za ta kai 600 da wani abu. To kaga kowa ya sani cewa duk kuma yana da alaka da irin bashin da ake cewa din wanda ya mai da hannun agogo baya. Amma
To misali, idan muka ɗauki kamar yadda ka nuna mana irin matsalolin da aka shiga yanzu, musamman akan abin da ya shafi wato faɗuwar darajar naira da kuma matsalolin da al'umma suke ciki, na san duk bai rasa nasaba da yanayin ƙarfin tattalin arzikin. To amma shugaban ƙasan ya ce kusan wayannan kuɗaɗen da ake ansowa ana yin wasu ayyuka ne domin a ga cewa an fito daga wato tawayar tattalin arziki. Kuma yanzu haka su kansa masana suna cewa Najeriya ta samu nasara wajen wato fitowa daga wannan yanayi da aka shiga, wani ke ba wai Najeriya kaɗai ba, amma duniya ne ba gaba ɗaya. Kuma ce yanzu haka dai an samu ƙari daga inda aka taso a kan shi, wato za mu iya cewa shi wato ƙarfin tattalin arzikin kenan har zuwa kashi 8, wanda ya ce a yanzu haka ana kuɗa ya koma ma kashi 15 ne nan da shekara ta 2025. To idan muka dubi ne da tattalin arzikin yake yanzu aka yi muka a wato nazari a kai, za a yi cewa shin akwai ci gaban ne ko koya abin?
Malam Aminu, babu wani ci gaban da aka samu, ko da a rubuce alƙalin masu ƙaru.
To ai ka kusan 'yan ɗaiɗaiku ne kawai yanzu wato tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya ke riƙe hannunsu, amma mafi yawancin talakawa kowa na kokawa, kowa kuma yana ji ga jikinsu. To idan ya kasance an ce ga gida wasu 'yan ƙalilan ne, mutum ƙwara ɗaya, biyu, uku su kaɗai ke jin daɗi, to ko nawa suka tara ba za a auna wannan abun ba a matsayin ci gaba. Sannan maganar bashin da yake cewa misali dan a gina ƙasa, a yi ayyuka na more rayuwa, misali ayyuka na haɓaka martaba ƙasa da sauransu, ina suke yanzu? Ai kusan abubuwa uku ne za a ce: harkar sufuri, sai harkar tsaro, sai harka ita kanta ta noma da sauransu. Kuma dukkan wannan abubuwa da ka duba, wannan abubuwa uku duk bayan zuwa shugaba Buhari ba wanda bai ci baya ba. Iya abin da za a ce a harkar sufuri, a ce yanzu jirgin ƙasa yana tashi daga Abuja yana zuwa Kaduna, amma an ka cire wannan sai kuma wanda ke tashi daga Lagos ya zo Ibadan. Amma in duka cire wannan, duk bashin da aka ciwo aka ce ga ayyukan da za a yi da su, ina ayyukan? Har inda muke yanzu titi wanda ta zo daga Abuja zuwa Kano har yanzu ba a yi shi ba. Kuma har inda ake titin jirgin ƙasa wanda ya taso daga Lagos din aka ce zai dire jihar Kano ya je ya kuma dire jihar Katsina, shi ma har yanzu ba a yi shi ba. Sannan aka zo aka ƙara shata wani da ake cewa zai tashi daga Katsina wanda zai shiga Maraɗi, har ma a zo a yi wasu waɗanda duka za su haɗe duk iyakoki da suke na wato na bakin ƙasa da ƙasa, su ma za a tabbatar da layin dogon ya zo, su ma ba wanda aka yi. Sannan sai kuɗaɗen da ake cewa da sunan za a inganta tsaro, a sau jirage, a sau wani ne, har yanzu ma wasu jiragen ba su zo ba, kuma wasu kayayyakin tsaron tun ma wanda aka yi budget a shekara kusan 2 da ta wuce har yanzu su ma ba su zo ba. Sannan ka dawo ɓangaren noma, kwana-kwanan nan ne muka ga shi shugaba Buhari baki ɗaya ya cire ministan noma kuma ya zo ya cire ministan lantarki, ba don komai kuma saboda kuma bayan da aka samu da kuma kuɗaɗen da aka ce za a ware a wasu ayyuka, dukkan su ba wanda baki wanda ƙara kowa gani cewa ga su an kai ga an sallame su. Magana haske wutar lantarki tun daga cikin abubuwan da kasa aka ciwo basussuka da sunan za a yi su, yanzu ina wutan Mambila? Ka kwata kwata ma kwanan nan BBC, wato kafa BBC har ta yi binciken kwakwaf ta gano cewa ko hili ma ba a share ba da sunan za a aiki, bayan kuma duk an ciwo bashi an ce za a yi wannan aika, wanda ga inda muke yanzu darajar naira ta karye baki ɗaya dalilin basussukan da aka ciwo, kuma ayyukan da aka ce za a yi da bashin kuma ba a yi ba.
Amma misali kamar yadda halin da ƙasar ta shiga saboda annobar corona ɗin nan, wanda ke ba Najeriya kaɗai ba, duniya, abu ne wanda yake girgiza tattalin arziki na ƙasashe. Amma Najeriya ta samu nasara wajen wato farfadowa daga wannan hali. Kana ganin bai da ɗaya nasaba da irin tsare-tsaren da ta gudun kuɗaɗen da gwamnatin ta ciwo da kuma yadda ake tafiyar da su ya taimaka aka fita daga wannan ƙangi?
Tabbas Malam Aminu, zuwan shugaba Buhari an san cewa an samu jarabta ta annobar corona, akwai kuma jarabta kuma ta karewa tattalin arziki wanda ya shafi man fetur sai da ya kare. Amma yanzu kuma sai da aka yi lokacin da duka wannan gibin an samu dalilin da ya kawo na duka ya zo ya cike baki ɗaya. Magana annobar corona, zuwan shugaba Buhari kuma an samu nasarar dawowa da kuɗin da ake cewa Abacha loot, wa'anda ake tunanin kamar Abacha ya da su daga ƙasar nan. An maido miliyoyin daloli, akwai na James Ibor wanda su ba aka sau, akwai na Diezani wanda duk zuwan shugaba Buhari da kuɗaɗen da ya yi zargin cewa wasu manya-manyan jami'ai a gwamnatin Jonathan sun sace, to duk an dawo da su. Su wa'annan kuɗin kuma har yanzu ba mu ci ga abin da aka yi da su ba. Kaga wannan gibi da aka samu na annobar corona, duk wa'annan biliyoyin daloli da aka yi ta dawowa da su da ake cewa Abacha ɗin da sauran wanda aka kwato hannun ɓarayin gwamnati, duk an dawo da su. Sannan 'yan kasuwa nan cikin gida sun ba da tallafi na suma biliyoyin nerori wa'anda da a cikin wannan gibi. Sannan kuma akwai tallafi tallafi daban-daban wa'anda ƙasashen duniya suke aikowa da su, kuma duk mun ga sun shigo. To da haka duk an cike wannan gibin, babu wani uzuri yanzu da za a ƙara kawo a ce annobar corona ta ratsa shi yasa ba a yi kaza ba, shi yasa ba a yi kaza ba.
To kasance shi shugaban ƙasan kusan yayi wannan bayani ne lokacin da yake gabatar da kasafin kuɗi na 2022 da ke tafe. Kuma a nan ne ya daɗa bayyana irin wato yake magana, wato ya daɗa ƙarin haske akan shi wannan bashin da ake bin ƙasa. Sannan kuma ya ƙara yin bayani akan cewa wannan kasafin na wannan shekara an samu ƙari da yawa. Wani ke bayan da aka iya da ma kusan tiriliyan 13 da wani abu, sai aka zo aka sake samun ƙarin kusan tiriliyan 6, da ƙarin kusan tiriliyan 3, da kasafin ya koma tiriliyan 16.39. Wani ke kuma ce wannan duk bai rasa nasaba da ita kanta dokar man fetur ɗin wacce aka dinga wato cece kuce a kanta kusan shekara 20 tana majalisa, sai wannan karan shugaban ƙasa aka yi sa'a aka aiwatar da wannan dokan, kuma ana ganin za a samu riba mai yawa saboda yanayin da aka mai da tsarin man fetur. To kana ganin akwai alamun cewa abubuwa za su canza ganin wannan kasafin yana da yawa, sannan kuma akwai sauye-sauye da ta kanta gwamnatin ta kawo?
To ai Malam Aminu, wannan an shayi ba dan dama rubuce kusan duk shekara idan aka yi bajet, to kasafin da za a kare kuma na wata shekara sai ya fi wata shekara yawa. Idan ka lissafa kusan wannan shine kasafi na bakwai da shugaba Buhari ya je gabatar gaban majalisa, wanda duk an shaye wa'annan shekarun, amma 'yan Najeriya ba su ga komai ba.
Kusan al'ummar Najeriya sun ma riga sun yi tabbatun cewa wai an yi kasafi, an yi kasafi na kaza na kaza, saboda abu ne wanda ake rubutawa a zo a yi kuma a rasa inda abin yake, ya batan dabo. Ƙasa dai ba a ganin ayyukan nan, kuma kuɗaɗen baki ɗaya ba a ganin inda suka shiga a sama. Kuma shi shugaba Buhari bai bincike ya ji cewa bajet ɗin da yake ta yi na shekara da shekaru, wanda duk bayan shekara sai an ƙara wasu adadin wani tiriliyan na kuɗi na naira misali ko, amma kuma duka babu wani abin da ke canza. Kowa ya sani cewa wai dan an ce daga wannan bajet ɗin an ƙara samun wani ƙari a wani kasafi, malamin, babu wani abin da ke canza. Sannan kowa ne yanzu ga yadda abubuwa suke ta riɓanya kuɗin su, inda duk wannan kasafi da ake yi da shekara yana aiki, da dan mun ga sauƙi wannan. Sannan duk ayyukan da ake ta cin kuɗi, wasu ma ana zargin ana ƙara maimaita wasu ayyuka su ma da an kammala su. Amma kaga in tabbatar ma da shi kanshi wannan bajet ɗin, in su 'yan majalisar suka zo suka fara aiki kanshi, sai ka samu cewa an ƙara yin cinkushen wani aikin da shekara ma da ta wuce an rubuta shi, yanzu ma an dawo an ƙara rubuta shi. Saboda haka babu wani abu da 'yan Najeriya suke tunani cikin wannan kasafi na cewa ga wani abin da zai canza, malami.
To bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi magana da gwamnan jihar Ebonyi, wato Dave Umahi, wanda ya shafi irin tashin hankula da kuma irin wato fafutuka, amma za mu iya cewa rigingimu da taso na ƙungiyar 'yan aware nan na 'yan Biafra, wanda ya ce ai rashin sanin ciwon kai ne ma yasa suke ɗauka wannan matakai na neman suna zuwa suna kashe mutane, suna kone-kone abubuwan gwamnati. Ya kallaci wannan wato kalami da ya fito daga bakin shi gwamna, wanda kuma ya fito daga wannan yanki ne na kudu maso yamma.
Eh, Malam Aminu, shi abin da shi gwamnan jihar Ebonyi Dave Umahi ya bayani cewa to magana guda biyu ce, amma sai ya guda bai guda ba. Tabbas sanin kowa ne ya san abin da wa'annan matasa na 'yan aware ke yi, wa'anda suke ƙarƙashin ƙungiyar IPOB masu neman ɓallewa daga Najeriya. Kowa ya sani rashin ciwon kai ne, rashin sanin ciwon kai ne, kuma rashin hankali ne tsantsa wanda suke nuna, tunda al'umma su ne sai suke wato ta gayyarawa. Kowa ya sani cewa rashin hankali ne. To sai kuma abu na biyu, ita kuma gwamnatin Najeriya da ake aikatawa gabanta tana kallo, ita kuma rashin menene? Kaga ya kamata mai 'yan Najeriya bayani kamar yadda hito ƙarai nuna abin da matasan nan ke rashin hankali ne. To ita kuma gwamnatin Najeriya da tana kallo da jami'an tsaro da komi, ga wata ƙungiya ta wasu mutane na daban suna ba da umarni iri ɗaya wanda gwamnati ke badawa, Malam Aminu, kuma ana bi, gwamnatin Najeriya ba ta koyi ba, shi kuma wannan rashin menene? Sannan akwai kowa da mafi yawanci wato ita wannan ƙungiya ta IPOB, masu ba da umarnin ba ma nan ƙasashen, ba ma nan Najeriya suke zaune ba, duk suna zaune ƙasashen ƙetare. Ya kamata a ce gwamnatin Najeriya tana da labaran sirri da rahotannin sirri baki ɗaya wanda za ta bi duk tsakanin mutanen nan ta tabbatar ta hukunta su, saboda ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba a ce ga ƙasa ga wata ƙungiya kuma tana ba da umarni, tana ba da doka, tana sanyawa ana bi kamar yadda gwamnati ke sanya, ko ba a yi komi ba.
Tuna ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi maganar da tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, wanda yake cewa wato yanayin abin da ya shafi warwarewa ko kuma tsarin da aka tafiyar da jam'iyyar PDP akan halin da jam'iyyar take ciki, akan abin da ya shafi shugabanci da kuma batun takara, shine zai iya nuna wanne irin hali ko kuma wanne irin nasara ko kuma akasin haka jam'iyyar za ta yi samu a gaban ƙasar da ke tafi a shekarar 2023. Wanda wannan magana a lokacin da ake taro ne kuma na jigajigan ita kanta 'yan jam'iyyar karo na 94. Ya kallaci wannan kalamai shi kuma.
To Malam Aminu, dole shi Alhaji Atiku Abubakar ya zai wannan magana, saboda ga dukkan alamu za mu iya cewa yanzu hantsi ya duba ludayi, wato an fara kiɗa ganga kenan ta shekarar 2023, zaɓe mai tahowa kenan. Kuma abin da ya sa ya wannan magana, shi wa'annan raba, wato raba mukamai a cikin jam'iyyu, wanda kowace jam'iyya duka, da ita jam'iyya mai mulki da ita jam'iyyar adawa ta PDP yanzu suke ta ƙoƙarin yi, shi ke nuna alamun cewa daga wani ɓangare za a hiddo ɗan takarar shugaban ƙasa a cikin jam'iyya, kuma daga wani ɓangare za a ba da mataimakin, wato ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa. To kaga dole ya tuyo bayani. Asali da su wa'annan jigajigai, wato manyan jami'ai na koli na ita jam'iyyar PDP, sun zo kusan mafi yawa ma ana zargin cewa ai makarrabanta baki ɗaya duk 'yan kudu ne, ba a saka 'yan arewa, wanda kuma ana ƙoƙarin cewa a ce an yi balansin, wato an yi raba daidai wajen ita majalisar, wajen shugabancin da kuma majalisar ta koli ta jam'iyyar PDP baki ɗaya, da kuma wata jam'iyya dama inda ta kasa ce, ana ƙoƙarin a ga sun yi raba daidai wajen raba manyan jami'ai. To an yi zargin cewa da aka ji gabatar da taron, sai aka nemi a karkatar da cewa, wanda sanin kowa ne da.
Sun bayyana cewa kamar za a hiddo dama wato shi shugaban jam'iyyar kenan daga kudu, kamar yadda dama wanda ke riƙe da ita shugabancin yanzu shi ma daga kuɗin ya zo. To kaga idan aka hiddo ɗan takara da kudu, to ƙarara ya nuna cewa wato za su hiddo ɗan takara kenan daga ɓangaren arewacin Najeriya. To shi kuma Atiku Abubakar yana kallo ga kuma wannan rahotanni har ma sun hito cewa suna ƙoƙarin su hiddo shugaban jam'iyyar daga yankin kudu, wato daga yanki na arewa. To kaga tabbas kenan abin da ke nuna maka ga duka yadda tsari yake, idan aka ce an ba da shugaban jam'iyyar na PDP a yankin arewa, to shi kaga Alhaji Atiku Abubakar ya san cewa bai ma ba ma magana takarar shi. Bayan kowa ya sani cewa shugaban wanda ya sauka daga shugabancin Najeriya, wato Goodluck Jonathan, a ƙarƙashin wannan jam'iyyar ta PDP dan kudu ne ya gama. To kaga ana hasashen shi tunda kamar a karɓa karɓa dai ba siyasa bace ba kuma ba tsarin mulki ba ne ba, amma ana ganin cewa tun daga sun riga sun sa karɓa karɓa a ƙarƙashin ƙasa amma ba a dokance ba. To kaga ana ganin cewa tunda dan kudu ya gama yanzu, tabbas ma kusan jam'iyyar ta PDP kaga arewa za ta kawo wato dan takarar shugaban ƙasar ta. To sai kuma ga kiɗi na nema ya canza, kuma rawa ta zo ta canza, ana nema a ce a'a, ai yanzu kuma shugaban jam'iyyar na PDP ya hito daga yankin arewa. To kaga kuma suna nan kenan za su hito dan takara kenan na shugaban ƙasa daga yankin kudu, wanda abubuwa ne da yawa a cikin jam'iyyar PDP wanda da yawa mutane ba su amince da shi ba, har ma wasu matasa masu kishin jam'iyyar PDP sun gwada samsam ba su yarda da wannan tsari ba.
To wasu suna ganin kamar ba mamaki ko shi Atikun saboda buƙata, kusan buƙatar da ke ta ne na ganin cewa ya yi muradin ya yi takarar shugaban ƙasar nan. Amma kuma akwai bayanai da yawa suke fitowa suka nuna cewa ai duka da jam'iyyar ta ce ko da ma ɗan takara ya fito daga arewa misali, bai hakan ba zai hana kuma wato idan shugaban jam'iyyar fito daga arewa, har da aka samu wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Enugu da ya ce sun riga sun yanke hukunci, shugaban jam'iyya zai fito daga arewa ne, amma kuma bai ce dan takarar shugaban ƙasa zai fito daga kudu ba. Sun ke ganin cewa za a yi ba dama ko ina ma dan takarar shugaban ƙasa ya fito. Idan haka na gani idan suka yi wannan tsarin, ko ma ta ina a ce an samar da shugabanci, wannan akwai dalilin da wani ɗan takara ma zai fito ya fara nuna cewa idan aka kuskure za a iya fuskanta wata matsala kuma aka haka.
To Malam Kasu, Malam Aminu, ita jam'iyya abu ce da take buƙatar wakilci da kowane ɓangare. A ce can ɓangaren ya kama ta jam'iyya, yadda ka san a ce a addini aikin gayya ne, kowa ya kama, to haka ake so. To kuma yanayin tsarin mu na ƙasar nan kusan abin ya kama ka ɓangare biyu. Dole kowane ɓangare sai ka je ka dasa manya-manyan mukarraban ka, ka jama'ai, ka samu manya-manyan mukamai, ka ba 'yan yankin waɗanda za su iya amfani da kuɗinsu da iliminsu da jama'ar da suke da su shekara da shekaru, su yi amfani da wannan su kawo jama'a idan zaɓe ya zo. To shi ko Atiku Abubakar kaga dole ko da zai zama wato ya samu tikiti na kasancewa ɗan takarar jam'iyyar a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, dole yana buƙatar mutane da dama daga yankin kudu wanda suke da ƙarfin tattalin arziki da za su iya kama mai a ce ya samu nasara an buga ganga ya lashe wannan zaɓe. To kuma idan ya kasance cewa baki ɗaya kamar babbar kujera ta shugabancin jam'iyya an kawo ta arewa, kuma shi ga ya zo wanda kowa san mai tashi ta fito fili ta yana so ya ga yayi wannan takara, kuma shi ya hito daga arewa, to ya san yana da nakasa kenan, ba zai samu ƙarfin da yake so ya ga ya samu ba a ɓangaren kudancin Najeriya. Kaga dole dole ya hito tun yanzu misali ya wato bayyana abu, ya ware tsuwa, ya bayyana abin da ke damun shi don kowa ya jama'a yawa, ko da ita jam'iyyar ma za ta ɗauki darasi ta yi gyaran da ya kamata ta yi.
Allah ya sauke. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shafin jaridun na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne yau, wato Yahaya Sun Iyatawa, wanda kai musu dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum, wanda kuma muna fashin baki akan manyan labaran da suka fice a wannan safiya ta Juma'a. To ya Hassan, muna godiya da wannan.
To madalla, Malam Aminu.
Yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren idan mikiya kashi na biyu, inda can ma zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su mana ƙarin haske da kuma ilmantarwa kan wasu neman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka ne ta kasance tare da Umar Faruk Musa idan mikiya kashi na biyu.